Ai duk wanda ya zo ya ce maka ya fita daga ƙungiyar Triple R Kano Renewed Hope, korarsa aka yi.
Kamar yaya?
Sai bayan ƙungiya ta fahimci ka karya dokokinta, ta same ka da cin amanarta, sannan sai ta ga cewar ba za ta iya zama da kai ba, sai ta sallame ka. Daga nan sai kuma su zo su ce wa mutane wai sun fita daga cikin ƙungiya. Waɗannan mutanen duk inda ƙungiyar Triple R Kano for Renewed Hope ta je, so suke su bibiya, su tafi su je ta ƙarƙashin ƙasa su tafi gurin. Wannan daidai ne? Bayan a yarjejeniyar da kuka yi da ƙungiyar Triple R Kano Renewed Hope, wannan abun haramun ne a cikin ƙungiyar Triple R. Ko sunana Babangida Kahutu, kuma ɗaya daga cikin memba a cikin ƙungiyar Triple R Kano for Renewed Hope. To, babban abin da ya bani sha'awa, na ji cewar ya kamata a ce ina ɗaya daga cikin membobin ƙungiyar Triple R Kano for Renewed Hope. Na farko, na yadda da jagorancin shugaban da yake jagorantar ƙungiyar Triple R, Dauda Kahutu Rarara, domin mutum ne wanda yake son ci gaban na ƙasa, kuma mutum ne wanda yake so ya ga ci gaban masana'antar fim. Kwanaki na yi posting ɗin da na kawo misalai wanda Dauda Kahutu Rarara ya bayar da kuɗi an yi fina-finai a masana'antar fim sama da fim 30 da wani abu. Wanda kuma duka wannan ba ya bayar ba ne don a kawo mai riba in an yi wannan fim. Ya bayan ne don a yi wannan fim don masana'antar ya zamto ta zama busy, mutane sun samu ayyukan yi. In ka bayar da kuɗi za a yi fim, tun daga kan wanda yake tsince da fiya wata har zuwa wanda idan an gama fim ɗin, edita kenan, kowa zai amfana. Aƙalla sama da mutum 50 za su iya amfana idan za a yi fim guda ɗaya. Duka wannan Dauda Kahutu Rarara ya ba da gudunmawa 100%. To, tafiya idan aka ce tashi ce wacce ya kawo a zo a yi, to ba ta buƙatar sai an maka fashin baƙi akan cewar so ike yi i taimaki masana'antar Kannywood.
Saboda me yasa ka ce haka?
Ai babban misalin da zan baka, shi Dauda Kahutu Rarara ba yau ya saba kawo abubuwan ci gaba masana'antar fim ba. Duk wata sutura ta duniya Allah ya gama masa, Allah ya yi masa.
Ma'ana dai wannan tafiya da yake yi ba dan kansa yake ba.
Ba dan kansa yake yi ba, dan al'umma yake yi. Akwai wani abu da bai taɓa samu ba ne wanda sai ya ja wani zai je karɓo?
To, a baya bayan nan kuma an samu mutane suna ta fita daga cikin wannan tafiya.
To, waye wanda ya fita ɗin? Ai duk wanda ya zo ya ce maka ya fita daga ƙungiyar Triple R Kano Renewed Hope, korarsa aka yi.
Kamar yaya?
Kwarai kuwa, korarsa aka yi. Ai na bayar da misalai da yawa akan waɗanda suke. Sai bayan ƙungiya ta fahimci ka karya dokokinta, ta same ka da cin amanarta, sannan sai ta ga cewar ba za ta iya zama da kai ba, sai ta sallame ka. Daga nan sai kuma su zo su ce wa mutane wai sun fita daga cikin ƙungiya.
To, kamar Rabiu Rikadawa ya fita kuma ya faɗi dalilansa, waɗanda ana ganin wannan dalilai nasa ƙarfafan ƙwararan dalilai ne waɗanda ya kamata ku yi duba idan za ku ba shi haƙuri ne ma ya dawo, domin fitan babban jigo kamar shi Rabiu Rikadawa ai kamar babban matsala ce ta wannan tafiya na.
Dalili na me ya bayar? Wanne irin dalili ya bayar?
Ya ce kun yi tafiya, an je an ba da kuɗi a Gombe, wanda gwamnan Gombe ya bayar miliyan 200, ya ba da kuma motoci guda uku. Ya kamata a ce an raba wannan kuɗin da shi, amma kuma ba a raba ba.
To, alhamdulillah. A nan nake so in ce maka, na farko na saurari maganganun Rabi'u Rikadawa, wanda ni ina ganin a matsayinsa na babba wanda ya san me yake yi, wanda saƙon da yake so ya isar ya kasa gamsar da mutane saƙon da yake so ya aike. Na farko, ƙungiyar Triple R Kano for Renewed Hope ta je garin Gombe don ta gudanar da wani taro wanda za ta zauna da mai girma gwamna Inuwa Yahaya, ta ji manufofi da yadda ake ƙoƙari akan matsalar tsaro da abubuwan da suka shafi ci gaban jam'iyyar APC. Ƙungiyar ta tafi, ina ganin ranar Talata ne muka tafi, muka je garin Gombe. Ranar Talata da muka je garin Gombe, mun sauka wajen ƙarfe 4. Su Rabi'u Rikadawa sun zo garin Gombe wajen ƙarfe 12 na dare. Sun taho daga wani gari. Da suka zo, ba su sauka a masaukin ƙungiya ba sai da suka je gidan Yakubu M Kumo a garin Gombe. Ba su dawo masaukin ƙungiya ba sai ƙarfe 1 na dare. Kuma ƙungiya kamar yadda ta saba ta ba su masauki, ta ba su abinci kamar yadda ta saba a matsayinsu na shugabanni. Amma abin da zai baka mamaki, su Rabi'u Rikadawa ɗin nan da shi da wasu daga ciki waɗanda suka je garin Gombe ba su halarci taron ƙungiyar Triple R ba, wanda tun ƙarfe 5 na asuba suka bar garin Gombe.
Amma an ce zaɓen mutane ake wanda za a tafi da su wurin taron, ai wataƙila ko ba a zaɓe su ba ne.
To yanzu shi Rabi'u Rikadawa, akwai wani zaɓen mutane da za a yi a ce babu shi a ciki ne? Taro ne, bisa halarci taro ba. Kuma bayan sun bar garin Gombe ƙarfe 5 na asuba, ba wani uzuri ne wanda ya kamata a ce ƙungiya ta duba ta yi musu uzuri a kai ba. Sun tafi wani abu ne wanda ya shafi hidimar siyasa, wanda aka kira su taro a Abuja, wanda abin da suka tafi ma cin dunduniyar ƙungiya ne, haramun ne a cikin yarjejeniyar da suka yi da ƙungiyar Triple R Kano for New Hope.
To amma da suka zo suka koma, ko dan man da suka sha misali, ba za ku ɗauki wani kuɗi ku ba su ba saboda a ganin cewa sun ƙona mai a halin da ake ciki na tsadar man nan?
To wanne irin mai suka sha? Mai na nawa za su sha daga inda suka zo? Wallahi ni a suturar da Allah ya mun zan iya ba su kuɗin man da suka sha da suka zo Gombe. Kuma bari, akwai abin da nake so in gaya maka. Su fa wayannan mutanen, dama ƙungiyar Triple R Kano for New Hope ta daɗe tana yin bincike a kansu. Akwai abubuwan da yake ko addinin Musulunci haramun ne. Cin amanar mutanen da kuka taho tare da su da yi musu zagon ƙasa, Musulunci ma bai yarda da wannan ba. Waɗannan mutanen, duk inda ƙungiyar Triple R Kano for New Hope ta je, so suke su bibiya, su tafi su je ta ƙarƙashin ƙasa su tafi gurin. Wannan daidai ne? Bayan a yarjejeniyar da kuka yi da ƙungiyar Triple R Kano Renewed Hope, wannan abun haramun ne a cikin ƙungiyar Triple R. Lokacin da zaka shiga ƙungiya, an baka fom ka cike, ka yarda da manufofin ƙungiya, ka yarda da dokokinta. To ba yadda za a yi a ce wai an kawo maka kuma wai wata doka daga baya, wai kuma kai tunanin kana gaya ma mutane saboda su saurara su ji, ka gamsar da su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.